Wannan bidiyon zan muku unboxing ɗin wannan Bluetooth headphone ɗin. So wannan Bluetooth ɗin, kamar yadda kuke gani, yana da matuƙar kyau. Za ka iya amfani da shi ka yi abin da ya kamata na wajen sauraron sound da sauransu. So kamar yadda kuke gani, zan muku ɗan bayanin abubuwan da ya ƙunsa da sunansa da yadda yake. Wannan wireless headphone ɗin na kamfanin Oraimo ne. Kun gani, Oraimo sunan kamfaninsa. Sannan kuma sunan wannan Bluetooth ɗin AY AirPods 6, sunan shi wannan Bluetooth ɗin kenan. Sannan abubuwan da ya ƙunsa, yana da single button control, ma'ana gurin da za ka danna ka taɓa ka yi saita shi, ka yi play music, ka tsayar, ka ƙara, ka waye, kawai guda ɗaya ne wanda in ka taɓa kawai shi kenan, ko ka shafi kamar nan ɗinsa shi kenan idan ka sa a kunnenka. Sannan yana da mai HD sound, ma'ana yana da sound mai daɗi haka wanda za ka iya saurara. Sannan yana da pure bass, ma'ana kamar sound wanda yake kumburawa, yake daɗa sa sound ɗin ya ɗan yi armashi haka idan kana saurara wani abu wanda yake mai sound ne haka. Sannan kuma yana da comfort ear tips, ma'ana idan ka sa a kunnenka kamar zai sa ka ji ya zauna sosai, ba wani damuwa ko zafi ko makamancin haka. Ga yadda suka rubuta. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hoton abu kafin mu unboxing ɗinsa. So kamar yadda kuke gani, za mu juya mu gani menene ya kuma ƙunsa, kamar batirinsa da sauransu. Kun gani, abin da yake faruwa a nan shine yana zuwa da Bluetooth mai ƙarfin a 5.0, ma'ana sannan kuma yana ƙunshe da EDR. Kun gani? Sannan a tsawon Bluetooth ɗin nasa, idan kai connecting da waya, misali kai connecting, ƙaddara a ce da wannan wayan ne connecting, zan saurari headphone, zan saurari wani abu. So zan iya ajiye ta kama a nan, shi kuma in ba shi tazara kamar na tsawon mita 10. Shine abin da suke nufi, ma'ana za ka iya ajiye shi, ƙarfinsa zai iya ci gaba da connecting da abin da kai connecting na tsawon mita 10. Sannan a ƙarfin wannan box ɗin, wannan akwatin da ya zo da shi na batirinsa, ma'ana ƙarfin batirin yana 180. Kun gani, 180. Sai kuma shi kuma asalin wannan ɗan headphone ɗin da zaka kara a kunne, ƙarfin batirinsa 30 mAh ne, ma'ana batirin nasa. Sannan kuma za ka iya samun damar sauraron wani abin da kake so ka saurara a caji ɗaya. Idan shi wannan ɗan ƙaramin Bluetooth ɗin wannan ya cika kasa a kunnenka, zai ma na tsawon aƙalla minti awa 3 kai da ɗigo biyar zuwa awa 5.5. Sannan idan misali wannan akwatin ce kawai baka amfani da shi, ka sa su a ciki ka ajiye, cajin box ɗin zai iya ɗauka awa 5, awa 35 zuwa awa 50 ba tare da ya zuƙe ba. Sai kuma idan za ka caja shi ya yi ƙarƙaf, zai caji ne a just kawai a tsawon awa 1 zai cika. Don haka bari mu buɗe mu ga me ya ƙunsa, menene a cikinsa. So kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da yake ciki. Kun gani, wannan shine abin da ya zo a ciki. Wannan shine ɗan Bluetooth ɗin nasa wanda shi za ka sa a kunnenka. Wannan shine ɗayan shi ma wanda za ka sa a kunnenka. Kun gan su? Sai wannan shine akwatin wanda za ka zizzira su da farko. Idan ka zira su haka kamar haka, kun ga haka, ka zira su kamar haka, to su wa'innan a nan cikin nan za su yi caji. Ita kuma wannan in za ka caja ta, za ka caja ta ne ita ma box ɗin. To kun ga ga wannan ɗan zaren da ya zo da shi wanda za ka iya zirawa a nan, ka yi masa zarge, ka ƙulle, ka dinga riƙewa ko ka rataya a wani abun. Sai kuma ya zo da cable ko charger da za ka iya sokawa kamar yadda kuke gani a nan, ka iya caja shi da ita. Kun gani? Za ka iya sa wannan ka caja shi da ita. So Idan ka tashi za ka yi connecting kawai, idan ka siye shi haka, farko dai za ka yi ƙoƙari ka caja shi. Idan ya caji sosai, to kawai za ka zo wayarka. Idan ka zo wayarka, kawai za ka samu inda Bluetooth yake, kawai za ka kunna Bluetooth. Idan ka kunna Bluetooth, sai ka buɗe nan. Idan ka buɗe nan, zai yi ƙoƙari ya connecting haka. Akwai madanni a nan baya, kun gani? Za ka iya daddannawa haka ka sa ya scanning ɗin abun nan ɗin da kake so. Ma'ana, ka sa ya scanning ɗin wayar da take kusa, ya zama ya baka dama ka yi connecting da su da ita. To, ta haka dai ake yi kawai. Kuma kowa ma dai ya san haka ake connecting Bluetooth. To, ta wannan hanyar za ka bi kai connecting ɗinsa, ka dinga amfani da abunka. Kuma za ka iya gwada ka yi amfani da shi a wayar iPhone ma, duk yana yi. So wannan shine ƙarshen review ɗin wannan da unboxing ɗinsa. Me kuka fahimta? Me kuke so a ciki? Shin ya burge ku? So ina so in sani a gurin comment. Sannan kar ku manta da liking da subscribe da following ɗina. Naku Abba 4K Tech, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kamar yadda kuke gani, mutum zai iya ɗaye ledar nan, amma kafin nan za ka iya ɗaye wannan ledar, shi kenan, za ku gan shi ya fito ya fes.